Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 8. Miƙewa AA ya fice daga gidan. Wani kemis a unguwarsu ya nufa. Yana isa bai tsaya ko gaisa da abokin nasa bai ce, don Allah Iliya, kai min treatment ɗin ciwon nan. Kuma kai min allurar malaria. Ina jin zazzaɓin malaria ne ya taso min. Hajiya babba. Ta faɗa tana kallon Jarma da ke zaune a gabanta sanye da babbar riga, kansa kuma da rawani. Kina gaggawa ne Hajiya. Ba gashi mun fara ganin haske ba? Komai a sannu ake bin sa. Ta ɗauki kai tana kallon wani ɓangaren ɗakin. Ba mai martaba nake magana ba. Shatima shine matsala ta yanzu. Da Shatiman za mu fara kafin mai martaba ya biyo shi. Idan muka yi gaggawa to kamar muna fallasa asirinmu ne. Ya kamata mu bi komai a sannu. A sannu nake bin komai Jarma, domin burina dole ne ya tabbata. Talba kaɗai nake son ya yi mulkin garin nan. So nake na ga Ammi ta zubar da hawayen baƙin ciki. Shekarun da ta sa ni a damuwa, so nake ta ninka su a cikin baƙin ciki. Na sa yanzu tana farin ciki da ciwon mai martaba, saboda tana ganin Shatima ne zai gaje shi ko? Ta ƙarasa tana murmushin gefen baki. Jarma ma murmushin yake yana kallonta, zuciyarsa na saƙa masa burinsa. Za mu kawar da Shatima da mai martaba, amma ɗanki ba zai mulkin garin nan ba in dai ina raye. A zahiri kuma sai ya gyara babbar rigarsa ya ce, da sannu komai zai wuce Hajiya. Kuma kar Salim ya fasa neman Nana. Sai a lokacin Hajiya ta dawo da kallonta gurinsa. Ai dole ya neme ta, tunda har mai martaba ya sallama masa babu wanda ya isa ya shiga tsakaninsu. Dole ne Ammi da zuri'arta su dawo ƙarƙashin kulawata. Duk abin da ta yi min shekarun baya sai na maimaita mata shi. Ta ƙarasa zancen fuska tana sauyawa, alamar ba ta son tuna baya. Komai zai wuce Hajiya, komai zai zama tarihi da yarda Allah. Ta ɗaga masa kai tana sauke dogon numfashi. Haka ne, tashi ka je kar a fara mana zargi. Zargi kuma na nawa, sai dai kar a kuma. Ya faɗa yana miƙewa tsaye da murmushi a fuskarsa, sannan ya ɗan rusuna mata. Na barki lafiya. Da kallo ta bi shi har ya fice, sannan ta miƙe tsaye ta nufi gaban durowa. Ta ɗauki wayarta ta aika Hajiya Talatu kira. Bugu ɗaya ta ɗaga tana jerowa Hajiya Bilki kirarin da ke sa kan Hajiyar fashewa. An gaishe da Talatuwa uwar gidan Waziri. Talatu ta rusuna kamar Hajiyar ce a gabanta. Allah ya ƙara miki lafiya da imani, surukar Ammi kuma uwar sarkin gobe. A ganki a barki kuma a biki dole. Hajiya Bilki ta yi wani irin ƙasaitaccen murmushi. Yanzu Jarma ya fita daga nan. Tsohon makiri. Allah ya sa dai biki masa zancen nan ba. Domin tsab zai labarta Waziri komai ya kashe min aure a sirrance. Ta ya za a yi na bar shi ya san sirrin mu Talatu? Bayan na san shi ma akwai kwaɗayin sarautar nan a ransa. Ubansa fa ɗaya da mai martaba. Kuma babu yadda bai yi ba mai martaba ya bashi babbar sarauta ya ƙi. Yanzu kuma kina tunanin baya sha'awar wannan? Hajiya ta ɗan yi jim tana murmushi mai sauti. Mu dai gama da ɓangaren sauran sannan mu dawo kansa. Na kira ki na ji yadda ake ciki ne. Zan shigo da kaina ranki ya daɗe domin maganar ba ta waya ba ce. To ina jiranki. To ranki ya daɗe. Da haka ta ajiye wayar ta juya ta fice daga ɗakin. Ƙofar ɗakin ba mai ƙara ba ce idan an buɗe ko an rufe. Gashi akwai ‘yar tazara sosai tsakanin ɗakunan da inda aka jera kujerun falon. Hakan ne yasa Salim bai ji motsin mahaifiyar tasa ba, wadda ke kallon Mansura da ke fuskar laptop ɗinsa yana video chat da ita. Har sai da ya ga Mansura ta kasa ƙarasa magana da take tana kallon gefensa, sannan ya juya. Aiko ya arba da mahaifiyarsa. Da sauri ya rufe laptop ɗin. Hajiya barka da fitowa. Ban maka iyaka da yarinyar nan ba? Sai kawai ya sinne kai, ya kasa ce mata komai, gabansa sai bugawa yake da ƙarfi. Wata irin tsawa ta daka masa rai a ɓace. Wai me haɗin Bayarabiya da Bafulatani ne Salim? Me ta baka kasha da baka iya rabuwa da ita? Ni uwarka ban isa in ce maka ka fita hanyar Mansura ba ka fita? Me yake damun ka ne? Dagowa ya kalle ta cike da ladabi. Hajiya ba fa cewa ne zan auri Mansura ba. Mansura ƙawata ce kawai. Ba Nana kike so na aura ba? Ƙwarai, kuma wannan dole ne. Auren Nana ya zame maka wajibi matuƙar ina raye. Yaushe rabanta ka je ka ɗauki Nana ku fita ko ka kira ta a waya. Amma ka zauna kana video call da wata 'yar iskar yarinya mara tarbiyya kuma a cikin falo na. Cikin wata kalan murya da ke nuna ɓacin ranta ta ƙarashe magana tana nuna shi da yatsanta da ke rawa kamar za ta dake shi. I'm sorry. Shi ne abin da ya faɗa ya miƙe tsaye ya ɗauki system ɗinsa ya fice daga falon. Ita kuma ta zauna a saman kujera tana ƙoƙarin daidaita numfashinta. Ammi. Bayan Waziri ya gama zayyana mata komai ta amsa masa da oke, babu matsala. Zan sa Shatima ko Jarma wani ya wakilce shi, tunda kai ba za ka samu zuwa ba. Jarman ya fi dacewa tunda shi ne dattijo.
Kuma kin ga abu ne na manyan mutane. To sai ai wajen magana ya shirya komai da wuri kamun lokacin. Zan sanar da shi. Waziri ya faɗa yana karanta yanayin matar ɗan uwan nasa. Har ya miƙe tsaye da zummar ya mata sallama ya fice, sai kuma ya koma ya zauna ya kalle ta. Hajiya, ko dai akwai wata matsalar ne? Ami ta sauke ajiyar zuciya, daga inda take zaune ta saka hannunta na dama ta riƙe kanta. A take idonta ya cika da hawaye. Abinka da mai neman kuka an faɗa masa mutuwa. Ina cikin damuwa Waziri. Na rasa da wanne zan ji. Matsalar na ko ta mai martaba ko kuma ta maganganun da suke yawo a masarautar nan. Matsalar mai martaba tana damun kowa, kuma addu'a yake buƙata da kulawa. Gulma kuma ta daina damunki, dama duk ɗaukaka ta gaji haka. Za ka samu akwai mahasada da ƙiyayya da kuma ƙananan maganganu. Sai dai na nan nake son na ji me ya same ta. Abubuwan da take min bana jin daɗin su. Tun jiya take damuna da zancen sai na canza mata direba. Yau da safe har tsawa ta daka min akan haka. Ta yaya yarinya da ke neman albarka za ta yi ma mahaifiyarta haka? Yanzu kuma na duba drawer da nake aje kuɗi. Naira 370,000 na aje a ciki. Amma da na duba babu kuɗin nan, sai 32,000 suka rage. Abubuwan da Nana take suna tsorata ni kuma suna sa ni a damuwa. Ba a nan kaɗai ba. Ko ɗakin mai martaba Nana ta shiga, in dai idan ta ga kuɗi sai ta san yadda ta yi ta ɗauke su. Ina tsoron kar wannan abu ya zame mata hali. Gashi ba ta da nutsuwa, duk wani abu na masu hankali Nana ba ta yin sa. Ta ƙarasa hawa yana sauko mata. Ba don komai ta tsaya ta faɗa Waziri damuwarta akan Nana ba, sai dan sanin shine kaɗai mutumin da zai tsawatar wa Nanan kuma ta ji. Sannan shine mutumin da idan ta faɗa masa damuwarta ko damuwar masarautar nan, yake faɗi tashin ganin ya sama mata mafita. Waziri ya kankance ido irin nasu na manya yana mamaki. Me take yi da kuɗin da take ɗauka? Wallahi ban sani ba, amma kai kanka ka san babu abin da Nana ta nema ta rasa. Zan ɗauki mataki kuwa, amma duk da haka ki dage da mata addu'a tsari da ta shirya. Sosai Ammi ta ji daɗin maganar Waziri, dan tana ji a ranta kamar ba za ta iya da Nana ita kaɗai ba. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai Yusra ta shigo ɗakin da gudu har tana haki. Amina, na ta faɗi ta ji ciwo, ga ta can an kawo ta. Dan kamun ta ƙarasa Ammi ta miƙe tsaye, hankalinta a tashi ita da Waziri suka fito daga ɗakin. A kwance suka samu Nana a saman gadonta, an saka mata bandeji a kanta da ƙafarta da hannu. Shatima na tsaye tare da Hajiya ƙarama. Direbanta kuma yana daga bayansa, jikinsa sai rawa yake. Da sauri Ammi ta zauna a saman gadon tana taɓa jikinta. Me ya same ki, Nana? Ta kalli Shatima da Hajiya ƙarama, sannan ta kalli Ammi. Ko da wasa bata kalli Waziri ba, domin yadda take tsoronsa ko mutuwar ta albarka. Mai babur ne ya kaɗe ni, na fito daga school ina jiran direba ya zo ya ɗauke ni, shine bai zo ba har babur ya kaɗe ni. Sai wani ya kai ni asibiti aka saka min wannan, shine ma ya kawo ni nan da motarsa. Nana na faɗar hakan direban ya rusuna ƙasa yana roƙon Ammi. Hajiya, dan Allah dan Annabi a mun afuwa. Uzuri ne ya riƙe ni shi sa ban samu na isa da wuri ba. Ami bata ce komai ba, sai duba jikin yarta da take da damuwa. You are fired. Saboda ita aka ɗauke ka aiki. Amma me yasa ka bari haka ta faru? Har mai babur ya kaɗe ta ta ji ciwo, wani daban ya kawo ta gida? Zainab ta faɗa direban cikin faɗa. A take ya fara magiya yana kallon Ammi. An kore ka aka ce, ka fita ka bar ɗakin nan. Ganin Ammi za ta yi magana ya sa Shatima ya nanata abin da Zainab ɗin ta faɗa, domin abin da yake niyyar yi kenan. Cikin rashin daɗin rai direban ya fice daga ɗakin, fuskarsa kamar zai fashe da kuka. Me kike so ki ci? Zan dafa miki. Ammi ta tambaya cike da kulawa. Sai Nana ta kawar da fuska, ita wai ala dole har yanzu fushi take da Ammi. Ba na son komai. Ammi ta haɗe wani abu da ƙarfi, sannan ta miƙe tsaye ta nufi ƙofar fita. Sai kuma ta jiyo ta kalle ta fuskarta da mamaki. Amma ya aka kika fito ba lokacin tashi daga makaranta ba? Ya aka suka bar ki kika fito yanzu ƙarfe 11:40 na safe? Ta yaya? Shatima ya kalle ta. Ami, za mu yi wannan magana daga baya, yanzu dai ta samu lafiya. Ami bata sake cewa komai ba, ta juya ta fice. Sai a lokacin ne Waziri ya yi magana. An kori direban ki ko? To kin samu abin da kike so. Idan ma ke kika tsara hakan saboda a kore shi, burinki ya cika. Amma bari na faɗa miki. Daga yau school bus ce za ta riƙa kai ki makaranta tana ɗauko ki. Ba ni wayarki. Ya miƙa mata hannunsa, sai ta yi saurin kallon Shatima tana son ta sa kuka. Kai ya gyaɗa mata alamar ta bashi ɗin. Sannan ta kai hannu ta buɗe school bag ɗinta ta ɗauko wayar ta miƙa masa tana hawaye. Shatima ya zauna kusa da ita kenan Waziri ya ce, daga yau kar wanda ya sake ɗaukar kuɗi ya bata ko ya siya mata waya. Daga kai har Zainab ɗin. Shi ma Salim zan masa magana. Da mamaki Zainab ta kalle shi. Sai dai babu damar tambayarsa dalilin hakan, dan Don ta fi kowa sanin waye Waziri. Zainab, je ki kira Baba ta zo ta bincike ɗakin nan. Duk inda kuɗi suke ta fito min da su. Kuma ta kwashe kayan kallon nan da system ɗin nan, ba na son ganin su a nan. Ta amsa da to. Sai da ta kalli Shatima sannan ta fice zuciyarta cike da tambayoyi. Waziri ya kalli Nana. Da kin ji sauƙi ke zaki fara gyara ɗakin ki da kanki. Ba za a sake miki ba. Ko tufafinki da ake saka miki a wardrobe, daga yau ke zaki riƙa yi da kanki. Kuma idan sun yi datti ki wanke da kanki. Ta kankame Shatima tana fashewa da kuka. Wayyo yaya, mutuwa zan yi. Kin daɗe biki mutu ba. Waziri ya daka mata tsawa yana matsowa kamar zai dake ta. Da sauri Shatima ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Ayi haƙuri baba, zan mata magana." Shi kanshi Shatima sai da Waziri ya watsa masa wata harara sannan ya fice daga ɗakin. Wanda hakan ya daidai da shigowar Baba. A take ta hau aikinta. Sai da ta bincike ɗakin nan tsaf, ta fito da kuɗi ba ƙanana ba, don har da dollars ɗin da Nana take ɗaukowa a ɗakin mai martaba. Ta fito falo ta kawo Waziri. Sannan ta kira sarkin dogare ya cire TV da decoder da system ɗin da ke ɗakin. Nana na ji na gani aka kwashe kayan aka bar mata ɗakin ta wayan, daga gado sai wardrobe, sai ɗan ƙaramin dining ɗinta na karatu. Domin har hotunan artist da aka saka sai da Waziri ya sa aka cire su lokacin da ya sake dawowa ɗakin don ganin idan an yi yadda ya ce. Yayi wallahi Baba Waziri da Ami ba so na suke ba. Shh, kana sake jin wannan maganar. Ki kwanta ki bacci. In kin tashi zan kira Dr. Din ya zo ya duba ki. Okay? Ta ɗaga masa kai, sannan ya miƙe tsaye fice daga ɗakin. Ta yi saman gadon ta fara kuka na gasken gaske, tana jin kewar mahaifinta. Domin ta san da mahaifinta na da lafiya, da babu wanda ya isa ya mata haka. Har shi Baba Wazirin kansa. Can kuma ta fara murmushi mai sauti, tana da yadda AA ya ruɗe lokacin da suka faɗi. Sai a lokacin ta soma dariyar abin da ya faru tsakaninsu, tun haɗuwarsu ta farko har zuwa yau. Falmata. Cikin rashin jin daɗi ta isa gida tana jin ina ma a ce tana da wata dama da za ta hana kanta aiki a gidan nan ta huta. Domin abin da Zainab ta yi mata yau bai mata daɗi ba. Ga iya da ta sa ta a gaba, ga wahalar tafiyar ƙasa kullum kuma ta je ta dawo. Sai dai babu yadda ta iya. Idan ta ce za ta bar aikin ta san sakamakonta a gurin Tumba, wacce ta yi ruwa ta yi tsaki ta sama mata aikin saboda ta riƙa bata albashin. Kamun ta isa gidan sai da ta biya ta gidan su ƙawarta Khadija. Suka yi hira ta kuma kunna mata waƙar Salim M2 a waya ta kalla, sannan ta wuce gida. Tana isa bata ko tsaya hutawa ba, ta ɗauki bokitin ɗiban ruwa ta nufi bohol. Dama ɗiban ruwa ne abu na farko da take idan ta dawo, sannan ta yi surfe. Haka ta cika komai na gidan, sannan ta zuba surfe ta surfe iya wanda za ta iya yi. Ta wanke ta ba dabbobi ƙasari, ita kuma ta ɗebi ruwa ta yi wanka. Ta shirya cikin yunifom ɗinta na Islamiyya wanda ya gama koɗewa har ya fara yagewa a wani gurin. Ta ɗauki jakarta ta makaranta ta nufo ɗakin Tumba. Umma, zan tafi makaranta. Tumba ta hankaɗa filanta ta ɗauko ₦30 ta jeho mata. Kwaɗan da muka bi ishe mu ba. Ga 30 nan ki siyi awara ko dankali. To na gode. Ta sa hannu biyu ta ɗauka, sannan ta juya ta fito daga ɗakin idon ta cike da ƙwalla. Dan zalunci da danne mata haƙi ko kuma saka ta aikin wahala ba yau tun ba ta saba ba, amma ita ta kasa sabawar. A kullum idan aka yi mata sai ta ji kuka. Cikin damuwa ta je makaranta, sai dai yadda suke a cikin ajin da ɗalibai ana ta wasa da dariya, ya sa ta waye kamar ba ita ba. Kwalama ta siya da kuɗin a lokacin da suka tashi daga makaranta, bata ci wani abin kirki ba sai da dare da aka sauke tuwo. A yau ma sai da wani ya sallamo mata, wani daban ba na jiya ba. Shi ma ya mata siyayya, kuma ya bata kuɗi bayan ya kunna mata waƙar Salim M2 ta kalla a wayarsa. Yau kam kamin ta kwanta tun bata bata rubutun ta sha, hakan yasa da safe bata bata ba. Sai dai a kullum Falmata bata fashin bismillah idan za ta sha. Addu'a safe da yamma kuma ta zame mata jiki duk da ƙarancin shekarunta. Cikin tsoro da tunanin abin da aka yi mata jiya ta shiga masarautar, ga kuma tunanin haɗuwa da iya. Sai dai har ta isa bakin ƙofar Ami bata haɗu da ita ba, amma hakan bai sa ta fidda ran haɗuwa da ita a cikin ɗakin yaran ba ko kuma falon. Sai da ta karanta addu'a neman tsari sannan ta danna ƙararrawar ɗakin. Ba daɗewa Nana ta buɗe mata ƙofar, sai kuma ta tsaya tana kallonta. Ya aka yi? Har ƙasa Falmata ta rusuna ta gaishe ta, sannan ta ce zan gyara ɗakin 'yan uku ne. To shigo. Nanan ta matsa daga cikin ƙofar tana ɗingishi, ta koma set ɗin kujerun farko da suke falon ta zauna, ta ci gaba da cin plantain chips ɗinta. Da sauri Falmata ta shiga ɗakin. Ga mamakin ta yau sai ta samu Luma akan gadon jarirai, ta miƙe tsaye tana ta ihu, sai zabura take kamar ana tsikararta. Da sauri Falmata ta ƙarasa inda take tana kallonta. La, ta faɗa tana kallonta cike da burgewa, sai dai ganin yadda take zabura kamar mai tsoro, ya sa ta karanta Ayatul Kursiyu ta tofa mata a kai.
Sannan ta yi bismillah ta kai hannu ta ɗauke ta tana mata wasa. Tana juyowa ta yi arba da Shatima tsaye bakin ƙofar yana kallonta, fuskar nan tashi a haɗe. Gaba ɗaya ta ruɗe, ta ajiye yarinya ta juyo ta kalle shi da sauri tana girgiza masa kai, alamar ita ba ta yi komai ba. Wallahi gani ne tana kuka tana zabura, shine ne mata addu'a kuma na ɗauke ta. Don Allah ka yi haƙuri, na shiga uku. Ta fashe da kuka ta duka har ƙasa tana roƙonsa, kamar an ce mata dukanta zai yi. Bai ce mata komai ba ya ƙaraso cikin ɗakin ya ɗauki ‘yarsa, wacce take ta faman kuka bayan Falmatan ta maida ta cikin gadon, ya yi ficewarsa daga ɗakin. Ita kuma bata fasa kuka tana nadamar abin da ta yi ba, har ta yi aikin ta gama ta fito. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ta ga babu kowa a falon. Ta fice da sauri har lokacin tana hawaye. Sai da ta fito daga harabar Amin, sannan ta ji kamar ana binta a baya. Da sauri ta juya, suna arba da Iya gabanta ya buga da ƙarfi. Shatima ya ce a faɗa miki karki sake dawowa daga yau. Kasa magana Falmata ta yi. Iya kuma ta juya ta koma ciki tana rungume da hannayenta a baya. Babu wacce ta faɗo mata a rai sai Tumba. Ta san idan ta faɗa mata abin da ta yi aka kore ta ƙara mata da nata za ta yi. Sai dai ya zame mata dole ta faɗi gaskiya. A kullum idan za ta je gidan tana ganin tafiyar tana mata nisa ne, amma ban da yau da take cikin tashin hankali. Sai ta ga kamar an rage wa hanyar tsawo. Dogon wando ne da yelo ɗin t-shirt a jikinta. Kanta ba ɗan kwali, gashin kanta a dunƙule guri ɗaya da ribon. Kai kana ganin sa ka san ya kwana biyu ba a taɓa shi ba. Tana tafe tana ɗingishi har ta shigo cikin falon. Rima na kallonta ta ɗauke kai ta ci gaba da danna wayarta. Hakan ya sa Nana ta ja wani tsaki kamar ba yayarta ba. Ta kalli Juriya da ke tambayar ta abin da ya same ta. Anti Juriya, ina Hajiya? Tana ɗakinta. Nana, me ya same ki ne? Hatsari na yi. Garin ya? Bata ce mata komai ba ta nufa hanyar ɗakin Hajiya. Bata ko ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ba ta tura ta shiga tana kiran Hajiyar, wacce take ganin har ta fi mata Ammi. Hajiya da ke makale da waya a kunne tana ganin ta ta sauke wayar da sauri tana faɗin subhanallah. Dota, me ya same ki? Hatsari na yi. Nana ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Da sauri Hajiya ta miƙa mata hannu alama ta ƙaraso, fuskar tana nuna tsantsar damuwa. Nana ta ƙarasa kusa da ita ta zauna a bakin gado, sai Hajiya ta kwantar da ita a jikinta. Garin ya haka ta faru, Dota? Irin ƙarya da ta yi wasu Ammi ita ma ta yi wa Hajiya. Amma dai an kore shi ko? Eh, ya Shatima ya kore shi. Da ba a sallame shi ba, da sai na hukunta shi sannan na masa korar wulaƙanci. Hajiya ta faɗa cikin ɓacin rai, wanda hakan ba ƙaramin daɗi yawa Nana ba. Da haka babu abin da ta rage bata faɗa mata ba akan abin da Baba Waziri ya mata jiya, har da hawayenta. Hajiya ta shafa kanta tana murmushi. Haba Dota, kar hakan ya dame ki. Ba dai ina raye ba, babu wanda ya isa ya taɓa ki. Nan da kwana 2 zan maida miki da komai na ɗakinki da Waziri ya cire miki. Ni kaina ya mun magana ni da Salim, wai mu daina baki kuɗi ko siya miki wani abu. Amma kin san hakan ba zai yiwu ba ko? Domin ina ƙaunar ki sosai. Nana ta rungume ta. Na gode Hajiya, za ki riƙa bani kuɗi? Sosai ma, duk lokacin da kike buƙatar kuɗi ki zo ki min magana. Amma faɗa min, me kika masa ne? Ni ban masa komai ba. Ban san me yasa ya min haka ba, dama can baya so na ai. Mu ai muna son ki. Bari in kira Salim ya zo ya kai ki asibiti a duba ki. A'a, ya Shatima ya kira Dr. Din ya duba ni jiya. Ta yi saurin miƙewa tsaye jin maganar asibiti. Domin zuwa asibiti da allura su ne manyan maƙiyanta a duniya. Hajiya ta miƙe tsaye ta nufi wardrobe ɗinta. Ta ɗauko kuɗi kimanin 20,000, ta jiyo ta dawo kusa da Nana ta miƙa mata. Karɓi wannan ki sai wani abun. Da sauri Nana ta sa hannu ta karɓa tana murmushi. Na gode. Ita ma Hajiya murmushin ta mayar mata. Sai ta sa kuɗin a cikin aljihun wandonta ta juya tana ɗingishi ta fita daga ɗakin. Hajiya ta bi ta da kallo tana murmushi.
Anya wannan soyayya ta Hajiya kuwa? To, mu dai je zuwa. Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.